Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na ƙanzon kurege ba. Kamar yadda muka saba kawo muku rahotanni daga faɗin duniya, za mu kawo muku rahoto wato daga wato yankin nahiyar Afirka, a inda za mu dira wato jamhuriyar Nijar. A inda za mu kawo muku wato wani fasa ƙwai da tsohon jakadan wato Nijar a wato tsohon jakadan Faransa a Nijar, wato Sylvain Itté, inda ya tona asirin waɗanda suka yi wato sanadiyar juyin mulki ga shugaba Muhammadu Bazoum. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Tsohon jakadan Faransa a jamhuriyar Nijar wato Sylvain Itté ya fasa wani kwai a inda ya bayyana cewa tsohon wato shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar shi ke da hannu wajen yi wa wato tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum juyin mulki. Tsohon jakadan Faransa a Nijar Sylvain Itté ya shaida wa Majalisar Dokokin Faransa cewa tsohon shugaban Nijar wato Mahamadou Issoufou na da hannu kai tsaye wajen hamɓarar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum. A cikin wata sanarwa da majalisar ta fitar, Ette ya yi zargin cewa shugaba Isufu ko dai ya kitsa juyin mulki ko kuma ya goyi bayan hamɓarar da shugaba Muhammadu Bazoum, zargin da wani makusancin tsohon shugaban ƙasar ya musanta. Tsohon jakadan na Faransa a jamhuriyar Nijar Sylvain Itté ya yi wata ganawa ne ta sirri da 'yan kwamitin da ke kula da harkokin tsaron ƙasar da kuma dakarunta a Majalisar Dokokin Faransa a Paris domin ba su ba'asi wato kan abin da ya kai ga juyin mulkin da sojoji suka yi a Nijar a shekarar da ta gabata. A gabanin da tsohon jakadan ya wa 'yan majalisa, ya yi iƙirarin cewa tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Mahamadou Issoufou ya goyi bayan hamɓarar da mutumin da ya gaje shi wato Muhammadu Bazoum saboda wani saɓani da suka samu a tsakaninsu da ke da alaƙa da kuɗin wato mai na ƙasar. Tsohon jakadan ya ce Bazoum ya nuna turjiya wajen yarda ya naɗa ɗan Mahamadou Issoufou a matsayin shugaban sabon kamfanin mai na ƙasar a wani lokaci da gwamnati ke sa ran samun bunƙasa a yawan man da take samarwa. Tun wato a watan Nuwamba na shekarar da ta wuce ne Ette ya gabatar da wani jawabin ga 'yan kwamitin tsaron na Majalisar Dokokin ta Faransa, amma sai a kwanan nan ne Majalisar Dokokin ta Faransa wato ta wallafa shi. Sai dai BBC bata samu jin wato ta bakin tsohon shugaba Isufu na Nijar ɗin kan wannan zargi ba. Amma wani na hannun damansa wato Usmana Muhammadu ya musanta. Ya ce tsohon shugaban ba shi da wani hannu a juyin mulkin. Hasali ɗan shugaba Isufu ma yana wato a tsare a gurinsu, wanda hakan ke nuna cewa tsohon shugaba bai da wato hannu kuma bai haɗa kai da sojojin wajen juyin mulki ba. Wannan jakada kowa ya san yadda wato ya bar Nijar a hautsine a cikin wulaƙanci, in ji Usmanu Muhammadu. Wasu kwanaki wato bayan juyin mulkin da aka hamɓarar da shugaba Muhammadu Bazoum a bara, inda a wasu saƙonni a shafukan sada zumunta da muhawara ya ce ya kasance cikin wata tattaunawa ta shiga tsakani domin mayar da Bazoum kan mulki. Wani babban jigo a hamɓararriyar gwamnatin ya gaya wa wato BBC cewa an samu ɓaraka a jam'iyyar PNDS Tarayya mai mulkin cewa Isufu na jin haushi kan yadda Bazoum baya son ɗaukar shawararsa wajen gudanar da mulkin ƙasar ta Nijar. A lokacin da shugaba Isufu ya bar mulki, idan har ya so da ya yi tazarce, babu wanda ya isa ya hana masa. Saboda haka waɗannan zantuka ne na mutanen da suka gaza, sai dai mu a wajenmu yanzu muke fahimtar inda aka dosa. Isufu da magoya bayan PNDS sun kama wa wato Bazoum 100%, babu wata rashin jituwa tsakaninsu, a cewar Usmana Muhammadu. Tun bayan da ya hau mulki a shekarar 2021, Bazoum ya ƙara ƙarfafa haɗin kai da alaƙa da Faransa da kuma Amurka. Ya rage ƙarfin ikon kwamandojin sojojin Nijar, ya kuma ƙaddamar da shirye-shiryen yaƙi da cin hanci da rashawa. Har wasu daga cikin muƙarraban gwamnatin Isufu, musamman a ɓangaren mai, waɗanda a dalilin haka yake samun wato saɓani da su. Juyin mulkin da sojoji suka yi a watan Yuli Na shekarar da ta gabata, wanda da dama aka yi Allah wadarai da shi daga wajen ƙasar, wato ya sa ƙungiyar ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS ta sanya wa Nijar ɗin takunkumai. Tun bayan juyin mulkin, sojojin ƙarƙashin ikon wato Janar Abdurrahmanu Tchiani sun yi wa hamɓararren shugaban ƙasar Muhammadu Bazoum ɗaurin talala a gidansa da ke fadar gwamnati a Yamai, kuma sun lashi takobin cewa ba za su sake shi ba. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangula mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na ƙanzan kurege ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode. Bisalam.